Ƙungiyar ACF ta buƙaci shugabannin ƙungiyar haɗin kan abinci da dillalan shanu da su janye takunkumin da suka sanya kan kudu. Ƙungiyar dai tana yajin aikin kai kayan abinci ne da ake buƙata daga arewa zuwa kudu kan rikicin Sasha. ACF ta ce hakan bai da amfani domin ba yaƙi ake yi a Najeriya ba. Ƙungiyar Dattawan Arewa ACF ta yi kira ga shugabannin ƙungiyar haɗin kan abinci da dillalan shanu da su janye takunkumin da suka sanya na kai kayan abinci daga arewa zuwa kudu. Shugaban ACF na ƙasa, Chief Audu Ogbeh, a cikin wata sanarwa da ya fitar a Kaduna, ya ce Najeriya ba ta yaƙi da kanta, kuma irin wannan tsatsauran mataki bai da amfani. Amma zai ƙara dagula matsalolin tattalin arziki da siyasa da ƙasar mu ke fuskanta a yau. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept.
Maraba da Dallatu Masari muke zance, gwamnan Katsinawa ne, a daga an tantance.
'Yan uwana maza da mata, sai a ci gaba da kiyaye dokokin hukumar lafiya don guje ma kamuwa da kuma yaɗa wannan cuta ta corona.
Ko da yaushe ƙoƙarin gwamnati da kuma hukumomin lafiya shine ganin sun daƙile yaduwar cutar coronavirus a tsakanin al'umma.
Saka takunkumi, bara tazara wajen zama da kuma kiyaye shiga cunkoson jama'a a yi ta budiri.
Ka zama ɗan ƙasa na gari domin ba da gudunmuwarka wajen ganin an yaƙi da wannan mummunar annoba da ke saurin yaɗuwa tsakanin jama'a. Wanke hannu, ba da tazara da kuma kiyaye shiga cikin cunkoson jama'a. Idan kuma aka yi tari, sai a tare da gwiwar hannu. Na daga cikin ladubban da hukumomin lafiya suka ba da domin gudun kamuwa da wannan mummunar cuta ta coronavirus.
Wannan ita ce farar dabara.
Wannan sako ne daga SA don gwamna Dallatu Aminu Bello Masari, Alhaji Shehu Usman Abubakar, mai Marhaba Bikon Kamfani.
Wani sai ɗan gwamna zan mabaituka ba kasa.